Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Duk waɗannan abubuwan da suka faru kuma yau mai gida gashi an wayi gari talaka za a yi masa ƙarin kuɗin man fetur a wannan ƙasar Najeriya.
Ba zai yiwu mu mai da hannun agogo baya ba da sabon gini gara yaɓe.
Waɗanda suke nema a canza musu daga naira zuwa pound sterling ko zuwa dala ko zuwa wani abu, ba cin hanci bane aka kawo. Kuma cin hanci ma irin wanda za a ce wane ya kawo, wane ya hana, wane ya kawo ga na wane, ba irin wannan ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala. Shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tun bayan da gwamnatin tarayya ta bakin shugaban kamfanin mai na ƙasa Mele Kyari ta bayyana cewa nan da sabuwar shekara akwai yiwuwar litar mai ta koma naira 340 sakamakon janye tallafin mai da gwamnatin za ta yi. Wannan furci da ya haifar da kace na ce tsakanin 'yan Najeriya da suke ganin bai kamata a saka musu da irin wannan hali za a sake jefa su ciki ba. Gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta shafe tsawon lokaci tana rasa magoya baya waɗanda suke alakanta hakan da irin salon kamun ludayin gwamnatin da kusan kowace shekara take bujiro da tsare-tsaren da suke jefa mutane cikin mawuyacin hali, kamar yadda wasu kan faɗi. Masu yi wa shugaba Muhammadu Buhari uzuri dai da ke ganin rashin fahimtar salon mulkinsa ne ya sa 'yan ƙasa suka kasa gane inda ya dosa. Su ma a wannan karin sun ce sun kasa gane inda aka dosa, musamman ma da ake ƙara ƙirƙiro da wasu matakai da za su ƙara jefa al'ummar ƙasar nan cikin mawuyacin hali. Abdullahi Jarumi mai sayar da jelar shanu na ɗaya daga cikin masoya shugaba Muhammadu Buhari masu ra'ayin riƙau kan siyasarsa. Shi ma dai a wannan karin ya shigo yana roƙon shugaba Buhari cewa tunda dai su ne masu yi masa uzuri a kowane hali, to a wannan karin suna roƙonsa kada ya sa su ga dariyar makiya.
Mai gida Janar Muhammadu Buhari, ka duba shekarun da muka yi ana takara karo na huɗu, har Allah ya kawo mu lokacin da talakan Najeriya shi ike fidda kuɗi itara mana kuɗi aka yi kamfen ɗinka da shi. Duk waɗannan abubuwan da suka faru kuma yau mai gida gashi an wayi gari talaka za a yi masa ƙarin kuɗin man fetur a wannan ƙasar Najeriya.
Abin da yake cewa, ya ce waɗansu daga cikin mukarraban gwamnatinsa ne suke amfana da wannan kuɗin tallafi.
To ai abin da yasa idan wasu daga makarraban gwamnatinsa ne suke amfana, to kuma talaka shi kuma nauyin ne zai dawo kansa. In shi ya saka su sai ya cire su, amma dan su kadai a duba talakan Najeriya a jefa shi a cikin halin da yake bacin yanayin da yake ciki yanzu. Gida ɗaya ne a Najeriya za a samu a ci sau uku, amma shugaban ƙasa ya duba yanda talaka idan gabansa. Ni ina ganin cewa shugaban Muhammadu Buhari, ka duba kabinan ɗinka, lalle akwai wanda suke so. Duba zanga-zangan da aka maka ta yan ba nan fa mutane da malamai suka tare ka'in da na'in suka hana mutanen arewa.
Kun yarda cewa kunshin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari akwai na ƙasa a ciki kenan?
Ha ba Alhaji, a duk duniya in ka tara mutane da yawa dole zaka samu wanda na gaske da kuma wanda ba dan gaske bane. Wannan haka ake. In ka duba duk yadda ake ciki a Najeriya yanzu, Muhammadu Buhari ya duba halin da talakansa suke ciki, ya duba tun daga Katsina har Neja inda halin da talaka yake ciki. Shi direban motar ne, mun san motar sai da ta zo wata gangara mai zafi aka yi siyasa aka dora shi, shi ma ya shiga take ta mutsuka da shi, yau a yi can, yau a faɗa can, har yanzu ba a tsaye da motar ta koma daidai ba. Amma abin da muke kira dai a duba talakawan Najeriya wannan, a duba yanayin da suke ciki, za a jefa talaka cikin garari. Duba Allah ya janye wannan yanayin.
Abdullahi Jarumi mai sayar da jelar shanu kenan a jam'iyyar APC a nan Kano. Idan kuwa muka waiwayi siyasan nan Kano, a wannan rana ta Litinin ne kwamitin sulhu na jam'iyyar APC ya dira nan Kano domin dai sasanta barakar cikin gida wacce ta kunno kai tsakanin mambobin jam'iyyar. Ko da dai kafin mu je jin abin da ake ciki kan wancan sulhu, bari mu ɗauki kalaman mabiya APC da ke jaddada mubayar su ga Honorable Abdullahi Abbas a matsayin shugaban jam'iyyar APC. Farawa da kalaman Alhaji Mansur Soja da ke jawabi yayin wani taron 'ya'yan jam'iyyar a ƙaramar hukumar Dala.
Abdullahi Abbas ya zama shine shugaban jam'iyya, halattaccen zababben shugaban jam'iyya. An yi wannan zaɓe tare da sahalewar shugabancin jam'iyya na kwamitin zaɓe na ƙasa, aka zo aka gudanar da wannan zaɓe cikin abincin Allah. Aka sami tirka-tirka, waɗansu 'yan jam'iyyar APC waɗanda suka yi tawaye suka fita daga cikin wannan zaɓe, suka je suka yi ɓangaranci, suka kafa wani tsari wanda ba shine tsarin da ya dace su kafa ba. Duk wanda zai zaɓe a kowace jiha, gwamna ne yake gabatar da wannan zaɓe, shi yake tabbatar da wannan zaɓe kuma ake yin sa. Kuma sakamakon haka Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gudanar da wannan zaɓe mai albarka. Mu da aka zaɓa, musamman ni ina cikin zaɓaɓɓu da aka zaɓa a cikin wannan zaɓi da aka yi na jam'iyya, na samu mataki na assistant welfare secretary a wannan jiha.
Sakamakon waɗansu da suka fita suka ce ba su yarda da wannan abu da aka yi ba, mu tsagin gidan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau mun yarda da wannan zaɓe da aka yi, kuma muna tare da Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, kuma muna tare da jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sakamakon wannan abu muna kira ga dukkan yan uwanmu waɗanda suke ganin cewar ba su yarda da wannan zaɓi ba, da su dawo su zo mu haɗu mu ba da gudunmawa, mu haɗe kai, mu gudu tare mu tsira tare. Muna kira ga jagorori, musamman Sardaunan Kano, da mu 'yan jam'iyyar APC karamar hukumar Dala waɗanda muke tattare da shi muka biyo shi, wanda ni a matsayina wanda nake sakatare coordinator nasa na karamar hukumar Dala. To don haka nake faɗa cewar ina kira ga jagoranmu Sardaunan Kano ya duba Allah, ya duba Annabi, ya duba al'umma da suke ƙasa.
Bayan kammala jawabin Alhaji Mansur Sojan ne sai mataimakin shugaban karamar hukumar ta Dala, Honorable Sagir Sani Ahmad, ya yi wasu jawabai da ke nuna cewa su ne ahalin sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau, amma fa batun shugabancin jam'iyya a barwa Abdullahi Abbas.
Wanda muka tarar da wanda muka taho tare da su, mu fa mun ji mun gani. Kuma muna faɗa tun kafin ma mu samu wannan damar cewar komai ake yi da mu ake. Muna shigowa aka tsindima mu a caucus na local government, kuma duk abin da ake yi ƙarƙashin jagorancin Alhaji Nasiru Aliko da mu ake yi. Allah ya ƙara masa lafiya. Muna faɗa muna ƙarawa, wannan zaɓe da aka yi da mu, aka zaɓa da mu, aka ƙirga da mu, aka raka da mu, aka yi komai da mu, mun yi shi ne da yawun gidan Malam Ibrahim Shekarau. Domin da ya kawo mu jam'iyya cewa ya yi duk abin da muke yi mu bari mu bi gwamnati. Kuma haka muka bi kawo yanzu. Mun faɗa muna nanatawa, mun gode masa bisa wannan umarni da ya mana, kuma wannan umarni da ya mana mun ga amfaninsa. Mu 'ya'yan gidansa, musamman a ƙaramar hukumar Dala, ƙarƙashin jagoranci ko kuma tawagar shugabancin jam'iyya ƙarƙashin Abdullahi Abbas dan sarki shigan sarki, aka ba mu local government party assistant welfare officer wanda aka ba Malam Muhi Shirawa, shi ma duk daga gidan Malam Ibrahim Shekarau. Mun gode, muna faɗa muna nanatawa, wannan tafiya ita ce makomar gidan Malam Ibrahim Shekarau. Wannan tafiya ita ce makomar magoya bayan gidan Malam Ibrahim Shekarau. Muna faɗa muna nanatawa, wannan tafiya babu gudu babu ja da baya. APC, shugabancin jam'iyyar APC a jiha, shi muka sani, shi muka zaɓa, shi muka yadda da shi, shi muke yi.
Mataimakin shugaban karamar hukumar Dala kenan, Honorable Sagir Sani Ahmad. To sai dai wannan na zuwa ne a gabar da su ma ɓangaren tsagin Honorable Ahmad Haruna Zago ke ci gaba da motsi, inda ko a wannan rana sai da muka jiyo shugabancin jam'iyyar APC na ƙananan hukumomi 44 da suka kai wata ziyarar nuna goyon baya ga Honorable Ahmad Haruna Zago. Yayin ziyarar ne aka jiyo shi yana jawabi.
Da farko ina son in yi godiya ga wannan runduna ta samar da 'yanci ga cikin jam'iyyar APC ta jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon minista, sanata Sardaunan Kano, Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Wannan wajibi ne in gode musu. Ina so shugabanni su sani tafiyar siyasa ni ban taɓa yin ta da wasa ba. Lokacin da takara ta shugabancin jam'iyya, mutane suna ganin abin kamar wasa ne, kamar dan me ma za a ja da wancan layi, wancan layi ya gama tsarinsa, wancan layi shine kaza. Na ce abin ba haka yake ba. Kana tafiya kai kadai, in dai dan Allah kake yi, kamar yadda mai girma dan majalisar ya faɗa, sai Allah ya kawo maka ɗauki. Ina so in jawo hankalinku a matsayin ku shugabanni, daga wannan satin mai zuwan Allah yadda za a kama ofis a kowace karamar hukuma, za a kama ofis a kowace mazaɓa, kuma kowace mazaɓa za mu je mu kaddamar da shugabanni na wannan local government din, su tafi su kaddamar da shugabanni na mazaɓu. Saboda ba dangan muke yi ba. Duk wanda muka tafi da su a ANPP da AP da mutane suka zo suna ganin suna da buhun kuɗi, suna da gwamnati, suna ɗaurin gindi a babban gida, wani babban gida da aka daina yin sa, suke ganin a wannan gidan suke ana saka kwana. An waye gari mun zo mun ƙwace mai hannunsu, mun sa gwamna shine Malam Ibrahim Shekarau, mu ne muka sa. Yanzu ma wannan tafiyar tamu da ake rena ake ganin ba mu isa, mu yara ne kanana ko mu kaza ne, ku sha kurmin ku. An yi misalai da yawa. Ni da kuka nan, ni ne na je na kori Malaka Talla, shine gwamna, Modu Sheriff shine sanata, amma da tafiya ta tafiya muga cewa tafiya za ta faɗa rami, ni Garba Yusuf Ali Tula ni na je na ƙwace jami'a hannun na ba da Sharif ya shi zaɓe. Gashi a Zamfara an yi Mahmudu Aliyu Shinkafi, an yi a Kwara, an yi a dan Kano ma lokacin Malam Ibrahim Shekarau. Da wanda suke ganin sun isa ba za su ai ƙwace hannun su ba, mu ƙwace, suka fita su koma PRP sun ci zaɓe. To ya mu muna da nasara, kalilan ma ta shukurun, kalilan ma ta ashirin. To wani cewa mutum ne ma mu bai san tsarin Allah ba ne. Ai Allah in zai ba da nasara, ai yan kaɗan yake tarawa buɗa ya ce ku jagoranci runduna.
Kammala jawabin Ahmad Haruna Zago ke da wuya sai wakilin karamar hukumar Birni a zauren majalisar ƙasa, Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa, nasa jawabin.
Waɗannan mutane da suke gabanka, kamar yadda ka san su, ‘'ya'yanka ne, shugabannin jam'iyyarka ne a matakin ƙananan hukumomi, wasu wakilan shugabannin jam'iyya a matakin ƙaramar hukuma. Ragowar kuma shugabannin da ba samu dama ba suka turo su a cikin kunshin shugabancin cewa su wakilce su, kafin kuma mai girma shugaban jam'iyya ya baku lokaci da kansa, wanda Muna fatan daga nan zuwa kwana ɗaya biyu kowace ƙaramar hukuma za ta haɗu ga baki ɗaya a zo da shugabancin jami'ar a jimlatancensu su haɗu da shugabansu domin su kulla su gabatar da jawabin ban girma da kuma taya murna, kamar yadda kuma suke zuwa a ɗaiɗaikunsu da shugabancin jam'iyya na matakin ƙaramar kowace hukuma. Mu daɗa ƙarfafa muku gwiwa kan cewa wannan tafiya ce ta gaskiya, wannan shugabanci da aka yi na arziki da mutunci na babu maganar tsiya a cikin wannan tsarin. Wannan lissafi ya faɗa kan shugabanmu. Ai ba komai bane, saboda ya yi amfani da lokaci kafin rashin lokaci. Shekaru da dama idan muka je ofis ɗinsa na Wafa, idan aka buɗe wata wardrobe sai ka ga mutum kamar ya suma. Kuɗi ne na America lodi lodi. A ke ba na sun kuma ba ne. Kuɗi ne da aka kawo waɗanda suke nema a canza musu daga naira zuwa pound sterling ko zuwa dala ko zuwa wani abu. Ba cin hanci bane aka kawo. Kuma cin hanci ma irin wanda za a ce wane ya kawo, wane ya hana, wane ya kawo ga na wane, ba irin wannan ba. A koma a farfado da jam'iyyar nan, a koma a shigo da mutane masu mutunci, masu zama manoma, a dawo da su. A faɗa musu Allah ya raye APC su dawo yanzu sabon shugabanta Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Daga yau mu jam'iyyar APC Islamiyya muke a jihar Kano, tsagen Sardaunan Kano da Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Dan sai da mu za mu samar da shugabanni na ƙwarai. Ubangiji muna so mu zama sanadi da za a dasa shugabanni na ƙwarai da za su ji tausayin talakawa a jihar Kano. Ubangiji an ce ba mu isa ba, mun yadda ba mu isa ba, amma kai ka isa. Ubangiji ka nuna wa mutanen nan a cikin nan kankanin lokaci kai ne ka isa, kuma za ka ba mu abin da muke so ba tare da an nuna gazawa ba, dan baka gaza ba.
Wakilin karamar hukumar birni kenan, Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa. Daga karamar hukumar Kumbotso ma dai Hajiya Fati Chalawa ce ta shigo da yabawa nata wakilin bisa tura su horon koyon sana'a da yi domin dai dogaro da kai.
Saboda haka shi sa zo da yawon duk wanda ije mutum 100, akwai jihar Imo, akwai jihar Nasarawa, akwai jihar Kano, akwai jihar Ogun. Saboda haka ni na zo in masa godiya sa albarka.
Me ya faru?
Duk abin da ya faru ta gomashin arziki na gaya maka akai mana. An ɗauke mu an kai mu, mun je mun yi training a Abuja, mun yi training aiki, mun koyi aikin rogo, mun koyi aikin noman shinkafa, mun koyi kiwon kaji. Honorable Manir Babba Dan Agundi ya mana abin da na rantse da Allah da Annabi babu ba duk ɗan majalisa ne a tarayyar Najeriya wanda zai maka wannan abin ba.
Hajiya Fati Chalawa tana daga cikin waɗanda suka amfana?
Ina daga cikin wanda muka amfana, domin me? Domin ni nake gaya maka ne abin da muka amfana, duk abin da ka sani wanda muka amfana shi nake gaya maka yanzu. Honorable Manir Babba Dan Agundi an mana tagomashin arziki, an koya mana sana'a, sannan kuma ba a tsaya a nan ba. Manir Babba Dan Agundi wani abu da zai baka sha'awa, a ƙaramar hukumar Kumbotso ya ɗauko gidan Bakwana, ya ɗauko gidan Garban ƙauye, ya ɗauko gidan Ɗan Shana, kai duk gidan da ka sani a ƙaramar hukumar Kumbotso babu wanda Manir Babba bai ɗauko ba. Ya ɗauko mu 'ya'yan gidansa, ya ce duk ɗaya ne, ba gida gida a Kumbotso a gidan Manir Babba Dan Agundi, ba a gida gida.
Amma ana zargin kamar iya 'ya'yan jam'iyyar APC ne kawai aka waɗancan.
Yo, 'ya'yan jam'iyya har gara ce ta ƙungiya, ba wanda ba a yi masa ba. Duk wata jam'iyya da ka sani babu wanda Manir Babba Dan Agundi bai taimaka ya kai shi wannan guri ba. Na gaya maka ba fa jihar Kano ba, ba wai magana Kumbotso ake magana, ake jihohi guda huɗu, babu wanda bai je ya koyi wannan aiki ba, kuma babu wanda ba a yi abin arziki ba. Honorable Manir Babba Dan Agundi, mun je Abuja mun ji daɗi, mun ji daɗi, abin mu da yunwa ba. Za mu tafi an haɗa mu da jami'an tsaro, za mu tafi an haɗa mu da jami'an tsaro. Mana Honorable Manir Babba Dan Agundi, Allah ya saka maka da alkhairi. Ubangiji Allah, Ubangiji ya kai ka, Allah ya sa sai ka yi gwamnan Kano, kai sai ka tafi shugaban ƙasa ma wallahi.
Hajiya Fati Chalawa kenan daga siyasa karamar hukumar Kumbotso. Kuma da yake muna layin masu yabo, shi ma dai Balaraba Ozil Bunkure ya shigo ne yana yaba wakilinsu a zauren majalisar ƙasa, wato Honorable Kabiru Alhassan Rurum, kan batun ayyukan raya ƙasa.
Mu dai ranabin kura kifiya, alhamdulillah mun yi dacen jagora, mun yi dacen ɗan majalisa a tarayya kamar Honorable Kabir Alhassan inda muka tura shi majalisa. To alhamdulillah muna godiya kuma mun gode wa Allah, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kabir Alhassan a shekara 2 nan da ina jin ni ba da iya ƙididdige maka iya bohol bohol wannan ya kawo mana yankin mu ranabin kura kifiya ba, da asibituka wannan ya kawo, ba zan iya kawo adadin su ba a wannan shekara 2 rak da i. Haka yanzu magana ta makarantu, wannan ina da saninta na sanin iya ajujuwa ajujuwa wannan iwa ɗalibanmu wannan yanzu suna ciki, an gama su, an gama already, yara ma suna ciki suna kuma amfanar sa, kuma kullum suna shiga wannan makaranta. Ina da azuzuwa azuzuwa guda 466 wannan harkar bi alasarin wannan igina su a yanzu. Banda kuma yanzu wasu na nan ana ci gaba da yin su, kamar nan mazaɓata ta garin Bunkure, mazaɓar Gujiya, wacce tana na makaranta ana yin ta babu ta a lissafi. Akwai makarantu wacce aka su maza ana yin su a Kifiya, su ma wannan babu su a lissafi. Amma yanzu a ƙididdige wa'anda aka yi su an gama su, muna da aji guda 466 na Harbar Kabi alasarin. To alhamdulillah muna godiya wannan abu tun da muka.
Fara demokuraɗiyya ba mu taɓa samun wannan izo mana wannan aiki ba a yankin nan. Da haka muke godewa Allah. Yau kuma gashi a Lahadin da ta gabata Farko Kabi Alasarin ya tara masoyansa na ƙoluwa, ya kulle ƙofa da su, ya shawarce su akan aikin alkhairi zai na empowerment, sama da mutum 5,000 za su amfani wannan empowerment. Take yanke ya fara amfanar da wasu daga ciki a take a gabana, ni a idona, ni bara uzun na ga abin da Kabi Alasarin iya wannan mutane nasu, sai da ya kada naira miliyan 10 tas. Wannan tabbatar a gabana wannan mutane na kotun kwal wannan ya da su, ya fara kuma neman shawarar su akan inda za a taimaki al'umma.
Balaraba Ozil kenan daga karamar hukumar Bunkure. Har yanzu dai muna yankin Kano ta Kudu, inda Isa Bala daga karamar hukumar Tudun Wada ya shigo da kalaman yabo ga Honorable Alasan Ado Doguwa bisa ayyukan da yake jawo wannan yanki.
Na zo ne in yabi aikin alkhairi da Honorable Alasan Ado Doguwa yake mana. Kwalta ce tun daga kwana Karefa ga ta nan ta tafi, ana cikin aiki har bakin ruwa. Saboda haka mune masa addu'a, Ubangiji Allah ya bashi ikon kammala wannan aiki da ya kudura ina yi. Kuma ni a garina na Malamawa yi min aiki, yi mana himfiɗan masallaci, yi mana sola mai amfani da hasken rana ta ruwa. Ina nan ina aiki a garin Yalwa, ina gina bulo na makaranta bayan waɗanda ya duk a cikin mazaɓar Karefa. Kuma na ji wani ɗan majalisa mai rintan aiki, shine Honorable Abdullahi Ilyas Yaryasa, ya je gari na Malama ya ce ai shi yayi masallaci. To ya sake wannan magana ya duba dai wanda ya gini, wanda ka fara ɗora bulo tun daga farko har ka zo DBC ka gama, shine kai aiki. Amma abin da ka zo ka samu an yi DBC, an ɗora bulo, an kai linta, to saboda ka sake wannan magana, ba kai kai ba saboda
Babu rami ne ya kawo maganar rami Malamawa, aikin kenan su biyu suka koya akai.
Mutane ne da yawa suka yi masallacin.
Shi zuwa ya ce kuma shi wannan aikin.
Eh, na ji a rediyo yana bayanin cewa shi yi wannan masallaci.
To amma wancan gwanin naka da kake ta magana shi ma ya muku aiki, wasu na ganin kamar ɗumama kujera yake a Doguwa da Tudun Wada.
Wannan dan majalisa na jiha shine yake ɗumama kujera a majalisar jiha, domin dai man taɓa jin ya miƙe ya faɗi wata matsawa da muke da su guda 11 a Tudun Wada Local Government, ya faɗi wasu matsaloli da suka shafi wannan mazaɓa ba.
Ta iya yiwuwa ko kuɗin da kuna cikin jam'iyyar APC ba kwa kai masa matsalolin ku ne yasa ba ku je yayi magana ba.
Wannan mutumin ne masa aiki, ban taɓa kwana a Tudun Wada ba, ni Isa Bala Malama ban taɓa kwana a Tudun Wada ba sai dalilin zaɓensa da zai fara hawa kujerarsa ta farko, kwana na 3 a Tudun Wada muna tsare kujerarsa don ya zama dan majalisa. Amma mutumin nan ni Isa Bala sai da na zauna sifiliyan ban da iyali don kare mutuncinsa. Saboda haka wannan mutumin na san shi, amma Alasan Ado mutum ne jajirtacce, muna ganin motsinsa a majalisar tarayya.
Isa Bala Kare fa kenan daga karamar hukumar Tudun Wada. Daga yankin Dawakin Kudu kuwa, Abdul Jamiu Yankatsari ne ya shigo da sanya rigar kariya ga wakilin yankin a zauren majalisar dokokin Kano, inda ya ce sun ci gashin sa babu hayaki.
Wanda mu a karamar hukumar Dawakin Kudu, tun da ake dan majalisa tun daga 99 har kawo a halin da ake ciki a yanzu, ba mu taba dan majalisa wanda yi aiki a karamar hukumar Dawakin Kudu sama da Ibrahim Mu'azzamu ba. Babu wata mazaɓa a karamar hukumar Dawakin Kudu wadda bata jibanci ayyuka na Ibrahim Mu'azzam ba. Saboda haka wannan bawan Allah, mu a Kwankwasiya ka share mana hawayenmu, mu a Kwankwasiya ka fitar da mu kunya. A Kwankwasiya in Allah ya yarda za mu zo kai mami maka kabaki na alheri, domin dole mu dawo da kai kan wannan kujerar. Duk mutumin da yake a karamar hukumar Dawakin Kudu, musamman mutanenmu na Kwankwasiya da al'ummar karamar hukumar Dawakin Kudu, muna jin daɗin wannan mulki da kake yi a karamar hukumar Dawakin Kudu, domin babu wani abubuwa waɗanda yake na san rai a cikin al'amuran mulkin ka.
Ina Abdul Jami yake lokacin da wasu 'yan Kwankwasiyar suke ta korafe korafe akan wancan salon kamun ludayin mulkin nasa?
Ai mu a karamar hukumar Dawakin Kudu, in dai magana kake ta Kwankwasiya, dole Kwankwasiya shika-shikanta ba za su cika a karamar hukumar Dawakin Kudu ba sai ka sa Honorable Ibrahim Ma'azamu a Kwankwasiya. Mu buƙatar mu Ma'azami ya zo ya ci gaba da ɗorawa a inda ya tsaya. Ba zai yiwu mu mai da hannun agogo baya ba da sabon gini a karamar hukumar Dawakin Kudu gara yaɓe. Saboda haka mu ba za mu yarda da 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai ba a karamar hukumar Dawakin Kudu. Ba za mu yarda 'yan muna da kuɗi ba muna da al'umma ba a karamar hukumar Dawakin Kudu. Ma'azami shi zai zo ya ci gaba da jagorantar mu, saboda yayi abin da Kwankwaso yake buƙata, yayi abin da Dr. Danjuma yake buƙata, yayi abin da duk wani shugaban jam'iyya a local government din Dawakin Kudu da mazaɓin mu yayi abin da muke da buƙata. Saboda haka dole Ma'azami zai zo yi continue inda ya tsaya ya ci gaba.
Amma Abdul Jami Yankatsari, a mazaɓarka me wannan dan majalisa ya ma?
Dan majalisa ta a mazaɓa ta a halin da ake ciki ya ɗibi yara ya biya musu karatu, saboda shi duk abin da Kwankwaso Abin da muka tura shi majalisa ije.
Abin da ka tura shi dama majalisa ke.
Je ya kai motion, ya yi kuduri, ya yi duk abubuwan da ya kamata.
Kudirinsa guda nawa?
Kudirrika mu ni ba wannan yan mintuna da ka bani ba zai yiwu in zo in gaya maka ayyukan da ɗan majalisa mi ba, saboda abubuwan suna da yawa.
Abdul Jamiu Yankatsari kenan daga jam'iyyar PDP. Kafin mu je ga masu kome cikin tsohuwar tafiyar, bar mu ɗauki kalaman kansilan mazaɓar Babban Giji, wato Honorable Alhaji Rufa'i, da ke jawabi yayin ƙaddamar da aikin titi wanda ya tashi daga Bawa Road zuwa masallacin Murtala, wanda ɗan majalisar tarayya na wannan yanki Hafiz Ibrahim Kawu ya kawo.
Wannan aiki akalla an kai shekara 20 ana yi, ana dainawa, ana yi, amma yau cikin hukuncin Allah Comrade Hafizu Kawu ya zo zai yi aikin nan, kuma muna sa rai in Allah idan an fara aikin nan ba za a yi sati 2 ba za a gama. Kuma ina amfani da wannan damar na yi wa 'yan wannan mazaɓar albishir cewa Hafizu Kawu yana tare da ku 100%. Don ko sati 2 ba a yi ba ya tura na akwai makaranta, na je na auna, za a kewaye makarantar, za a yi mata katanga. Still kuma akwai makaranta Hausa Primary School, ita ma Comrade Hafizu Kawu ya ce a juya a duba ta, za a gyara ta ga baki ɗaya, za a daidaita ta daidai da zamani. Muna yi wa manya-manyan bakin mu barka da zuwa. Duk wanda ya zo gurin nan, Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya. Allah Ubangiji ya ƙara wa Comrade Hafizu Kawu lafiya da taimakon al'umma. Allah ya taimaki Ali PRS. Allah ya taimaki Ali PRS. Allah ya taimaki jagora Alhaji Talle Mai Unguwa.
Kansilan mazaɓar Babban Giji kenan, Honorable Alhatu Rufa'i daga yankin Tarauni. Shi kuwa Adawullahi Baba News jiyo shi aka yi na bayyana kome cikin tsohuwar tafiyarsa ta sanatan Kano ta Arewa, wato Sanata Barau Jibrin, har ma ya ce yanzu ne ya gano gidan gaskiya.
Kamar yadda al'umma suka san da cewa ni ina tafiya Sanata Maliya da ni da Hajiya Magan Ƙofar Mata, daga bisani ta ɓalle ta koma tafiya AA Zaura, na samu na bita na mara mata baya har a cikin tsarin Sanata Maliya kasance na kusan zamtowa sarkin yaƙin ta, domin na ɗan bata gudunmawa a gidajen rediyo, na fito mata da mutuncin ta kamar yadda dama take da mutunci. Amma ko daga bisani na samu na ƙara yin dawayya, na dawo tafiyar Sanata Barau Jibrin Maliya saboda duba makomar magoya bayana da kuma masoyana. Ni ma ina da ra'ayin kaina.
Me na kalubalen da ka dinga jefawa a wancan lokacin da kake cewa kana siyasa ne a inda aka san mutuncinka?
Ai abin da nake so in nuna maka kuma nake so in haska maka, ita siyasa lissafi ce, kuma shi mai gani ai ba a ce masa gafara ko ka kauce.
Lissafin ka yayi daidai ne ka koma gidan Sanata Barau Jibrin?
Billahi lazi la ila illa, wannan lissafin da ne na dawowa tsarin Sanata Barau Jibrin Maliya mutumin Allah shine lissafi na daidai, lissafi na nasara. Kuma wannan layi na mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya layi ne na gaskiya, na amana, na adalci, saboda ni duk abin da ya kasance mutane al'ummar gari suna alfahari da wannan tsarin, to ni ma ina tare da al'umma, domin ni siyasa ta dan al'umma nake, kuma ina yin siyasa dan makoma al'umma, waye zai kawo al'umma ci gaba ta kowane fanni.
Kada fa kuma kwana biyu a jika sake koma gidan Hajiya Maryam Ƙofar Mata.
Ai abin da yake so ka gane, ni da Hajiya Maryam Ƙofar Mata ai ɗa da uwa ne, ta ɗauke ni ɗa, na ɗauke ta uwa, kuma ba abin da yasa in ci mutuncin ta ko kuma in ci mutuncin abin da take ra'ayi, wato AA Zaura. Amma ni abin da yake ga al'umma da kuma dukkanin masoya bayana da kuma wanda suke goyon bayana, ni tsarin Sanata Barau Jibrin Maliya wannan nake da ra'ayi, domin al'ummar jihar Kano Sanata Maliya suke sun gamsu da shi saboda irin abubuwan da yake musu na alheri, lillahi billahi baya yin abu dariya.
Adawullahi Baba News kenan, dan siyasa a jam'iyyar APC. Malaka garamar hukumar Doguwa da muka samu bakuncin Murtala Shu'aibu Burimburin, tsohon kansila, wanda ya shigo yana martani ga ɗan majalisar su na jiha.
Ya buɗe wani fili na tambaya da ansa. To saboda haka nake ganin cewa ya kamata na je ya kira waɗansu political amateur. To mu ma muna da namu tambayoyin da ya kamata ya gayyato mu domin mu tambaye shi, mu ji amsoshi daga bakinsa, ko kuma mu mu gayyace shi ya zo tambaye shi don ya ba mu amsa. Dan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Tudun Wada a majalisar dokoki ta jihar Kano. Domin mun ji program din da yayi, kuma mun ji yana magana kan cewa zai tafi kotu akan wai yana bin dan majalisar na tarayya naira miliyan 1.800 wanda ke shirin tafiya kotu. To dan Allah dan Annabi ka tafi kotun nan, ya je kotu. Idan ya je kotu, to in Allah ya so yarda, ba wai mu za mu biya kuɗin ba, mata waɗanda shi dan majalisar tarayya Honorable Alhassan Ado Doguwa ya taimakawa su za su biya shi kuɗin sa, ba shi Alhassan Ado ma ya kyara nasa kuɗin. Wallahi mata za mu sa su biya wannan kuɗin. Da me kama ke yin kota? Honorable Alhassan Ado Doguwa ya taimaki mata da jari wanda yake ba zan iya ni yanzu ba zan in ba alƙalma ba shi da iko ya rubuta a rubuce, ba zan iya girgirge ma ce mata kaza ya taimaka ba, wanda na tabbatar da cewar ko iya matan mazaɓata.
Wanda aka taimakawa, in Allah ya so ya da za su haɗa masa wannan kuɗin su bashi, amma sai ya je kotun domin mu tabbatar da gaskiyar abin da ke faɗa. Idan zuwa mu bashi kuɗin sa, kuma da yadda Allah ta'ala, wannan hasara da suke yi da kulle-kulle da ake yi, wanda suke ganin cewa sai sun ga ƙarshen shi majority leader a siyasance, da yadda Allah ta'ala sai ya kai gaci. Muna nan muna masa addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara kare shi.
Murtala Shu'aibu Burumburin kenan a jam'iyyar APC. A wata hira da mai sauraro ya ji a baya ta Honorable Abdul Iliya Yaryasa, wanda yake yaban Honorable Alasan Ado Doguwa. Wannan hira an yi ta ne a lokacin ana zaman jin daɗi da juna, ba kamar yadda wasu suka zata cewa a yanzu aka yi ta ba.
Mun samu dama irin wacce ba a zato a tsarin da muke tafiyarwa, illa iyaka dai mu ƙara haƙuri da juna, mu haɗa kanmu domin mu ci moriya wannan dama da Allah ya ba mu yanzu ta yankin ƙaramar kuma Tudun Wada da Doguwa. In ka je majalisar tarayya, dan majalisar mu da muka tura wakilci a majalisar tarayya shine shugaban masu rinjaye a tarayyar Najeriya yanzu. Ni ya fahimta ta, duk Kano State yanzu ba wanda suka samu irin wannan damar da mu muka samu a ƙaramar kuma Tudun Wada, ko ma in ce duk arewa, ba dan ma kan in cika ba sai in ce duk Najeriya. Dalili shine duk da nauyin aikinsa da nauyin kujerarsa, kuma kusan duk sati muna tare da shi, muna shiga suna, muna shiga ɗaurin aure, muna shiga gidan rasuwa, muna gaisuwa. Ba satin da zai zo duk wannan shirin take a kansa a matsayinsa na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Doguwa da Tudun Wada.
Honorable Abdul Ilyasu Yaryasa kenan a lokacin ana zaman daɗi tsakaninsa da ɗan majalisar tarayya.
Hangen Dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da wannan ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abdulkadir Yusuf Garzo, sai kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.